Yake cewa wa ya kirkiro da kalan tutar Najeriya, sai sa Dalhatu. Dalhatu wane?
Ok, wanda ya tambayin kenan.
Eh, wanda ya tambaya.
Ok, dama kamin a yi independence an ba da sanarwa cewa duk wanda yake son ya designing tutar Najeriya, akwai ofis ɗin da za a kai. Da national anthem ɗin ma, da coat of arms, duk waɗannan alamomi na Najeriya, ai ba Turawan suka yi ba. A'a, sun ba da gasa ne tsakanin 'yan Najeriya, kowa ya yi. To akwai wani malamin makaranta, na manta da sunan shi, shine ya zo da green white green, sai aka yarda a matsayin shine zai zama tuta. Akwai national anthem ɗinmu wanda yanzu aka ƙara dawowa da shi ɗin nan. To shi kuma wata baturiya ce da wani malamin makaranta, kowa ya kawo nashi, sai aka surka a ciki, aka ɗibi kaɗan na malamin makarantar, aka ɗibo kaɗan na ita baturiyar, sai ya zama national anthem ɗin.
Wannan na sabon da ake na yanzu koko na a Plateau Najeriya?
Kasan na da ne aka dawo da shi.
Ok, yanzu wannan da ake yi daman can akwai shi.
Nigeria we Healthy ba?
Eh.
Ai shine ainihin national anthem na Najeriya. Wannan Arise O Compatriot an canja shi ne a wajajen 1978. To Arise O Compatriot ɗin nan, wasu malamai ne su huɗu, mata biyu, namiji biyu, maza biyu, su suka rubuta, aka sussurka, aka ɗauka, aka gyara. Amma abin takaici, ban raina ma 'yan arewa ba, ba ɗan arewa duka a cikin wannan gwagwarmaya da aka yi na tuta, na national anthem, dukkan waɗannan abubuwan yawanci 'yan kudu suka yi su. So da na manta da sunan da na tuna da sunan, da na tuno da sunan wanda ya tutar nan, da na faɗa mishi. Amma wani malami ne Bayarbe.
Bayarbe ne, ba Dalhatu ba kamar yadda ya rubuta nan, ba Dalhatu, eh.
Dalhatu maybe shi sunan wanda ya rubuto ɗin ne.
Eh, ok. Ok, ba mamaki.
Eh, ba Dalhatu ba ne.